Kusoshin APC a Kano sun goyi bayan Garo a matsayin mataimakin gwamna. Tambuwal ya caccaki gwamnatin Tinubu kan tsaro da tattalin arziki. 'Yan sanda sun kama mutum 33 kan harin coci a Kwara. Gwamnatin Bauchi ta raba wa sarakuna motoci 186. Ga cikakkun labaran tare da ni Mardiya Ahmad. Jigajigai a jam'iyyar APC sun amince da naɗa Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakin gwamna. An cimma wannan matsayi ne bayan dogon taro da gudanarwa har zuwa asibahin ranar Lahadi. Garo zai maye gurbin Aminu Abdulsalam, wanda bai bi gwamna zuwa jam'iyyar APC ba. Yanzu dai ana jiran amincewar gwamna Abba Kabir Yusuf domin tabbatar da naɗin. A nan kuma, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ƙara jefa Najeriya cikin matsin rayuwa da rashin tsaro. Ya bayyana hakan ne a taron jam'iyyar ADC a Sokoto, inda ya ce tattalin arziki na taɓarɓarewa kuma talauci na ƙaruwa. Tambuwal ya kuma buƙaci 'yan jam'iyyar da su haɗa kai domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Daga jihar Kwara kuwa, 'yan sanda sun kama mutum 33 da ake zargin da hannun hari akan coci. Haka kuma an ƙwato manyan makamai, a ciki har da bindigogi da na'urar harba makamai mai ƙarfi. Hukumomi sun ce bincike na ci gaba domin gano sauran masu hannu a cikin harin. Daga jihar Bauchi kuwa, gwamnatin jihar Bauchi ta raba wa sarakunan gargajiya motoci guda 186. An ce wannan na daga cikin ƙoƙarin ƙarfafa shugabancin gargajiya da kuma inganta ayyukansu. Haka kuma gwamnatin ta fara aikin gina sabbin fada a wasu masarautun. Wannan su ne sahihan labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun sahihan labarai. Mu huta lafiya.